Amanar so, amanar so, amanar so.
Ban taɓa sanin cewa ni mahaukaciya ce ba sai yau. Na tabbatar da bani da hankali. Na daɗe ina hauka.
Ban gane me ke nufi ba.
Tun wata kalma da ka taɓa gaya min ta so, sai na ɗauka da gaske kana so na. Sai yanzu kuma na yi tunanin na gane ashe hauka na kawai nake.
Na ji daɗin jin haka daga gare ka. Hakan yana nuna min ka riƙe amanar su.
Tabbas na riƙe amanar su. Zulaihata, na yi kewarki sosai. Ya labarin soyayyata?
Tana nan kamar yadda ka sani.
Hakan yana nufin za mu ɗora daga inda muka tsaya kenan.
Da ba mu tsaya ba, balle ma mu ɗora, muna kai.
Ba wata alaƙa take tsakanin namiji da mace da ta wuce soyayya. Kin manta cewa a bayanan da kika yi min a ofis ɗina, kin sanar da ni yadda kike da Amina? Idan kika zo min da abin da ya shafi soyayya, hakan bai kamata cin amana ba?
Ita soyayya babu ruwanta da cin amana.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Ilu. A tunanina za ka ci gaba da farin ciki har zuwan mana, ko don ganin da kake min a kusa da kai. Amma sai na ga akasin haka, duk ka ɓata ranka. Me isa?
Na yi farin ciki matuƙa da ganin ki, ko in ce da dawowarki. To amma sai nake ganin ga ƙoshi ne ga kwanan yunwa.
Me kake nufi?
Eh, abu na farko kin ga a gidanku ba sona suke ba. Ba sa goyon bayan soyayya ta a gare ki. Abu na biyu kuma a labarin da kika bani na birni da kika je, sun fi ni, ba zan iya kara da su ba saboda sun fi ni arziki.
Me kake tsoro kenan?
Kan rasa ki.
Ba za ka rasa ni ba. Idan baka da goyon baya a gida, ni kana da nawa.
Hanya mafi sauƙi a gare ni shine wannan dawowar da kika ki tabbatar mun da cewa ba za ki koma ba.
Wannan kuma ba a hannuna yake ba, a hannun iyayena yake. Sai dai ina so ka sani, duk inda zan je, ina tare da kai a zuciyana. Ba zan taɓa barin ka.
Wannan shine babban yaƙin da zaki mun, kuma shi zai tabbatar min da ke a matsayin matata. Ni dai ina so ki ɗauka min wannan alƙawarin. Na duk wuya duk rintsi ba za ki rabu da ni ba.
Dama tuntuni na ɗauka, kuma ba zan ajiye ba.
To, Allah ya shige mana gaba.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban.
Yawa, Zaidu. Wai kai me isa baka ganewa ne? Me isa duk abin da ake gaya maka baka yarda da shi? Yanzu gani a cikin gidanka. Kana ji na? Ka dinga yarda da abin da ake gaya maka. Me isa kai baka ji ne? To ina tabbatar maka da cewa idan baka yarda da abubuwan da nake nuna maka ba ko, wato akwai maganar da bana son in gaya ma, amma fa idan ka ƙure, in har ka ƙure ni zan iya gaya ma maganar nan. Subhanallah. Zaidu! Zaidu!
Umma, bai amsa da take ba?
Na kira shi a waya kuma muke magana da shi, ya kuma kashe min waya. Saboda ya isa. Ban san abin da yaron nan yake so da ni ba.
Abin yana bani mamaki, Umma. Ni da Zaidu muka yi magana da shi. Ya bani haƙuri ya kuma tabbatar min da cewa duk abin da yake ya daina shi. Yi min alƙawarin haka. Muka yi magana da shi ta hankali, ta nutsuwa. Amma sai gashi abin mamaki. Ko kwana ɗaya ba yi ba. A ranar da na zo ina kallon aikinsa, ina cikin gidan nan ba aka kira ni a waya. Aka ce da ni hatsarin nan. Na tafi na je na tarar ashe ba hatsarin ba ne. Sai da na je suke gaya min wai giya ya sha, ya je kaɗe wani.
Iyazu billahi.
Dalilin haka yasa aka kama shi saboda a yi saurin zuwa a hukunta shi ne dalilin da yasa aka ce da ni hatsari. Da na je mutane suka gani suke cewa da ni ma kada na shiga a ga cewa ni ne ya zama min da mutunci. Na ce musu ya zan yi, ɗan uwana ne, dole in shiga. Kuma na ce ya taho gida, na je na kashe kes ɗin. Gashi tun lokacin gashi ashe yanzu bai mata gidan ba. Ina zaton cewa akwai tasiri na miyagun abokai da yake mu'amala da su, wanda ko da ya tuba za su iya mai da shi ba. Zan kira shi, Umma, in sake magana da shi. Ya gaya min duk abin da yake so. Ni kuma in sha Allah ne alƙawari ko menene zan masa. In dai zai samu yanzu ya dawo daidai.
A'a, ba za a yi haka ba. Kamar ya me yake so? Me ba a yi masa ba? Da har za a ce sai an bashi wata dama ya faɗi kuma wani abin da yake so bayan abin da aka yi masa. Haba, haba. Ai yau ba babban wa ba a ce kai ka tsuguna ka haifi Zaidu, ɗanka ne, kai ka haife shi a cikinka, ba matsayin yaya kake ba, iya abin da za ka yi masa kenan. Me ba kai wa yaron nan ba? Duk abin da za a yi wa ɗan uwa na ganin an inganta rayuwarsa, ka yi wa Zaidu. Gida ne fa wannan gashi, ka saka shi a ciki. Ka ce nemo duk matar da yake so don tsabar burgewa ma auren ma da naka da nashi za a haɗa a yi. Ba wani bambancin komai. Kuma yanzu ka ce za ka zaunar da shi ka bashi wata dama, to ya faɗi me? Me kuma za a yi mai bayan wannan? Ba na so, kan ma a fara haka.
Umma, ki haƙuri. Alƙawari ne masa a matsayina na ɗan uwansa. Duk abin da yake so a duniya zan masa. Dan Allah ki bani wannan damar in tambaye shi ni da shi.
Alƙawari da ka ɗauka, ka cika. Duk abin da za ka yi masa kai masa, in kuma ba ranka za ka cire ka kuma ba shi ba. Ya ƙara a kan nasa in ana yin haka. Duk abin da za ka yi masa ka yi masa. Saboda haka ba na son ka wani zaunar da shi ka ce kana neman wata dama me zai bande ya kawo ma shirme irin nasa na 'yan shaye-shaye. Shirme kawai zai kawo ma. Kawai ka ƙyale shi, ka banni da shi, akwai lokacin da za mu zauna maganar da nake son furta masa ina ganin sai na kai ga na furta mai wannan kalmar hankalinsa zai kwanta.
Ki haƙuri, Umma.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baiwa Allah, ina wuni?
Lafiya, kin yi lafiya?
Alhaji Ali nake tambaya. Ko yana nan?
Wallahi kin gani ma tun ɗazu shi nake jira. Oh, ko ke ce sakatariya? Ai na shigo ne ban ganki ba.
Sakatariyarsa? Kin ganni na kama da sakatariyarsa ne?
Na ɗauka ɗin ke ce sakatariyan shi yasa. Amma na Allah in ya miki zafi ya haƙuri.
Baiwa Allah. Na ji kin ce min Alhaji Ali kike zaman jira. Dan Allah ko za ki gaya min menene dalilin da yasa kike zaman jiransa?
Ikon Allah. Wace ce ke? Da har kike min wannan tambaya. Ina tunanin abin da ya kawo ki shi ya kawo ni. Kin zo neman sa, ni ma na zo neman sa. Ban ga dalilin da zai sa ki zo ki sani a gaba kina mun tambaya.
Kawai ina so in sani. Ba wani abu ba ne.
Dan Allah ki taimaka min ki matsa daga kaina, ki so kin tsaya tsaya kaina kina kallo na, ki samu ko ki zauna mana.
Baiwa Allah. Na san za ki ce na ishe ki da surutu ko da tambayoyi. Ki haƙuri. Wani abun nake so in sani. Dan Allah da Annabi ina so ki gaya min. Mecece alaƙar da take tsakaninki da Alhaji Ali? So nake ki gaya min.
Mecece alaƙar da take tsakanina da shi? Haba baiwar Allah, wannan wani iriyar tambaya ke mun.
To ai na ji ne kin ce shi kike zaman jira, ina so ne in san wace irin alaƙa ce take tsakaninki da shi.
Lallai kuwa kina da aiki. Haka kawai ki zo ki same ni a nan ki dinga min wannan tambayi? Wace ke? Na ga kaman baki da aikin yi. Ni kuma ina da aikin yi. Bara na je. In ke baki san inda za ki same shi ba, ni na san inda zan same shi. Ba lallai sai na zauna a nan gurin ne zan gan shi ba.
Turkashi. Ana wata ga wata. Can na kori Zulaihat, nan kuma na zo na tarar da wata.
Ilu.
Abokina.
Kai. Alhamdulillah.
Eh, shi ne abin godiya.
Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ne da ganin ka ba, da ka dawo.
Masha Allah. Alhamdulillah, ni kaina ai na ji daɗi. Saboda ka san Bahaushe yana cewa kowa ya bar gida.
Gida ya bar.
Ai in ka motsa, Alhaji Ubangiji za ga ya taimaka maka. Yanzu gashi na motsa sai na je birnin na gama garran bata kawai na to zan a hanyar ta tasha muka haɗu da ita.
To dama ni abin da nake tunani.
Na'am.
Yadda ka je birnin kai da kanka ka farauto a barka kuka dawo karkara.
Kuma na gaya maka akwai abin da ya gagari Ubangiji ne? Ni na isan je in dawo da ita?
Gaskiya.
A ba gashi ba Allah ya kawo sila. Na dawo da mun dawo cikin amincinsa.
Gaskiya ne. Wato kuma ka san menene ya burge ni da Zulaiha? Yadda ta riƙe amanar su, ta tafi birnin, ta je bata manta da kai ba kuma bata manta da soyayyarka ba.
Wato ni kaina wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wato Zulaiha ta ƙara mutunci da daraja da kima a idona. Saboda Zulaiha ta riƙe amanar su. Zulaiha 'yar halak ce. Kuma insha Allah da sannu ni ma sai na saka mata.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ƙaramin matsayi ta ƙara a gurina ba.
Gaskiya ne. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
Yanzu kaga ka dawo da kai da Zulaiha. Kawai sai a zo a sha biki. Ga ni, ni da Jaru, kai kuma ga ka ga Zulaiha.
Kai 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 ƙwarai kuwa. Insha Allah.
Kai, kai alhamdulillah.
Na ji daɗin addu'ar nan taka, Allah Ubangiji ya tabbatar.
Amin ya Allah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kana ji na baba?
Ina jin ki Umma.
In dai har ka yarda ni ce na haife ka, to kar ka yarda ka yanke wani hukunci ba tare da amincewata ba. Ma'ana ban yarda ku yi wani zama da Zaidu ka nemi jin wata buƙata daga gare shi ba, face ni na fara zama da shi, na tutsiye shi, na ji menene abin da yake buƙatarsa.
Umma, na fahimce ki, amma Umma ina da wata alfarma. Umma, matuƙar kin yadda cewa ni da Zaidu dukkaninmu 'ya'yanki ne, ni kuma ni ne babba, to Umma Zaidu yana da haƙƙi a kaina. Sannan yadda shekarunki suka ja, akwai buƙatar in sauke miki nauyi, na kula da Zaidu, na bashi dukkan abin da yake nema. Wanda yin hakan shine kaɗai zai iya sawa na sauke nauyin da yake kaina. Shi sa nake so ki bani wannan damar a karo na ƙarshe in zauna da shi, in cika alƙawarin da na ɗaukar masa ko menene. Umma, ni ba faɗuwa ba ne a gare ni idan har na samar da Zaidu abin da yake so. Tunda ban san menene a cikin zuciyarsa ba. Ban san me yake so ba. Babu mamaki abin da yake so ɗin abu ne mai sauƙi da zan iya samar masa da shi. Amma ban sani ba sai idan ya gaya min.
Wai baba, kana da ja ne akan cewa ni ce na haife ku?
Ba na ja, Umma.
Kana dai da tabbacin da kai da Zaidu duk 'ya'yana ne ko? To saboda haka abin da na ce haka za a yi. Ba wani abu da Zaidu yake buƙata a tattare da kai. Duk abin da ya kamata ɗan uwa ya wa ɗan uwa. Wanda ɗan uwan ma sai mai imanin gaske, sai mai son zumunci. Ka yi wa Zaidu. Abin da kai wa Zaidu, abin da nake nufi ba kowane ɗan uwa ba. To kuma me kake nema a tattare da sai ka zauna da shi? Ya jera ma shirme da shigantaka da shashanci. Ai abin da za a yi an riga an yi. Wai baka ji waƙar Shata da Sarkin Daura ba ne? Duk abin da yake nema yi masa. Baya ƙara buƙatar wani abu a tattare da shi. To kasancewar rayuwarka da Zaidu kenan. Ni a tunanina babu wani abu da yake buƙata a tattare da kai. Kai ne ma kake bin Zaidu bashi.
Shikenan Umma, za a yi yadda kika ce insha Allah. Insha Allah za ki same ni mai bin umarninki da biyayya a gare ki bi iznillah.
Abin da nake so kenan.
Ki yi haƙuri idan na ɓata miki.
Allah ya ba da dacewa.
Amin ya Allah.
Allah ya tsare.
To amin. Assalamu alaikum.
Ba za ka gane ba. Ni na san abin da baka sani ba. Matuƙar ina raye, kana raye, abin da kake so har abada haramiyar Zaidu ne. Tunda har ka furta min kana son Zulaiha, na haramta ta ga Zaidu. Ni a yadda na ɗauki amanar soyayyar mahaifinka, to in Allah ya yarda ba zan taɓa yadda wani ɓacin rai ya ɗarsa a cikin zuciyarka ba. Ba zan bi son zuciyata ba. Ina ƙaunar abin da zai faranta zuciyar ɗan wanda na fi ƙauna a duniya bayan Manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mahaifinka. Shi kuma Zaidu ina nan zai zo ya same ni.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu.
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina.
Na gode Allah na da ya bani angona.
Ina son matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyan nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali, kullum kalmar kenan, ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.